Dan Wasa Movies Sokoto Kabiru Maidamma Dan Wasa visits Alhaji Abba Shehu Tambuwal to felicitate with him on the occasion of Sallah. Zayanu Haliru Kilisa and Haliru Shehu Tambuwal, who were there live, reports that the MD, some dignitaries and members of various associations, including Honorable Farouk Malami Sardauna, Escos of Tambuwal Shinkafi Ward, NUT Chairman Shagari, Association of Bakaya Sabon Birni Ward, Correctional Service Workers, Chairman of the Association of Market Youths, religious leaders, Escos of Dogondaji Sala Ward, Aljannaja Ward Association, and many others were all at the residence of Alhaji Abba Shehu Tambuwal in Tambuwal Town to celebrate and wish him well on the completion of Ramadan and Eid al-Fitr. In response to this visit, Alhaji Abba Shehu Tambuwal expressed his gratitude to all those who came. He also announced the allocation of 50,000 naira to support the transportation need of all visiting associations. Prayers were then offered for peace and prosperity of the state by the religious leaders and various associations present. Alhaji Abba Shehu Tambuwal reiterated that his philanthropic efforts are not motivated by any political aspirations. He emphasized his desire to follow in the footsteps of his mentor, Senator Aliyu Magatakarda Wamakko, also to contribute to fulfilling the campaign promises made by his party and the governor. Additionally, several community associations raised concerns about schools and water supply. Alhaji Abba Shehu Tambuwal responded by instructing all these issues to be addressed with immediate effect and pledges his support to community developmental issues. That ends the news in brief. From Danwasa Movie Sokoto, my name is Ruth Manu. Stay safe. MD Dan Wasa Movies Sokoto Kabiru Mai Dama Dan Wasa ya ziyarci Alhaji Abba Shehu Tambuwal domin taya shi murnar sallah. Zayanu Halliru Kilisa da Halliru Shehu Tambuwal da suke a wurin suka rawaito cewa MD da wasu manyan baki da 'yan kungiyoyi daban-daban da suka hada da Honorable Faruku Malami Sardauna, Escos na Tambuwal Shinkafi Ward, shugaban NUT na Shagari, ƙungiyar Bakaya Sabon Birni Ward, ma'aikatan gidan gyara hali, shugaban ƙungiyar matasan kasuwa, shugabannin malaman addini, escos na mazaɓar Dogon Daji Sala, ƙungiyar Aljannaja Ward da wasu da dama duk sun kasance a gidan Alhaji Abba da ke cikin garin Tambuwal domin taya shi murnar kammala azumin Ramadana da kuma ƙaramar sallah. Dangane da waɗannan ziyarce-ziyarce, Alhaji Abba Shehu Tambuwal ya nuna jin daɗinsa ga duk waɗanda suka zo. Ya kuma sanar da ware ₦50,000 domin tallafawa sufurin duk wata ƙungiya da ta ziyarce shi. Daga nan kuma aka gudanar da addu'o'in samun zaman lafiya da ci gaban jihar daga malaman addini da ƙungiyoyi daban-daban da suka halarta. Alhaji Abba Shehu Tambuwal ya nanata cewa ƙoƙarinsa na taimakon jama'a ba shi da wata manufa da takarar siyasa ba a gaba, ya kuma jaddada aniyarsa ta bin sahun ubangidansa Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko da bayar da gudunmuwa wajen cika alkawuran yaƙin neman zaɓe da jam'iyyarsa da gwamna suka ɗauka. Bugu da ƙari, ƙungiyoyin al'umma da dama sun nuna damuwa game da makarantu da samar da ruwan sha a gundumominsu. Alhaji Abba Shehu Tambuwal ya mayar da martani inda ya bada umarnin a gaggauta magance waɗannan matsalolin, ya kuma yi alƙawalin tallafawa al'amuran ci gaban al'umma. Ƙarshen takaitattun labarin kenan daga nan Dan Wasa Movies Sokoto tare da ni Ruth Manu.